الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne, daidai da daren 28 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, daidai da 28 ga watan Januwari shekara ta 2014. Wannan shine kasan na biyu wanda muka yi wa lamba da B daga cikin kasusuwan muƙaddimar karatun littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahmani wa auliya'ish Shaitan, wallafar al'imamu Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A jiya muka fara karatu da shimfiɗa dangane da karantar da wannan littafi, a inda ne amfani da wasu daƙiƙoƙi na bayyana manufar da'awarmu ta salafiya, na kuma bayyana alaƙar manufar da'awarmu ta salafiya da karatun wannan littafi. A gaba ta biyu ta manufarmu, mun tabbatar da cewa na daga cikin manufarmu shine bayyana wa mutane tsantsar tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi, wanda sakamakon haka dole ne kuma a yi bayani dangane da shirka da bid'a da abubuwan duk da suke zama barazana ne ga tauhidi da kuma masu tauhidi. A nan ne na nuna cewa to duk wata shirka da za a yi wa Allah Maɗaukakin sarki da wani annabi ko waliyi ko wani sadauki ko ƙudubi ko gausi ko wata dabba ko wani abu daban, to dole ne mu tashi mai bayani da gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Sai dai kamar yadda na bayyana cewa duk abin da za mu yi mu mukan yi ta hanyar karantarwa ne, shi yasa hannuna ya kai kan ɗaya daga cikin littafin da malaman farko suka rubuta akan wannan matsala, wanda in Allah ya so a yau zan bayyana dalilin da ya sa na zaɓi wannan littafi daga cikin ɗimbin littattafan da malamai suka rubuta dangane da wannan matsala. Na yi bayani dangane da ma'anar walittaka da kuma bayani dangane da cewa su wane ne waliyai, kuma waɗanne siffofi ne na waliyai, da bayani akan cewa babu lazimi akan cewa dolan dole waliyi sai ya zama wata karama ta bayyana a hannun shi wadda ta saba wa abin da aka sani ko ɗaya. Babu sharaɗi, babu kuma lazimi a tsakanin al'amuran guda biyu. Hasali tsantsar waliyin Allah, Allah Maɗaukakin sarki shine ya san shi. Don haka ba wata alama ce wadda za ta bayyana gadan-gadan wadda da ta bayyana za a ce wannan waliyin Allah ba ne. Sai dai a jimillance dukkan mumini za a iya cewa ainihin waliyin Allah ne. Duk mai tsoron Allah, mai bin dokokin Allah, za a iya cewa waliyin Allah ne a jimillance. Amma a haƙiƙanance Allah Maɗaukakin sarki shine ya san wane ne tsantsar waliyin shi, sai kuma wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana. A yau zan tashi bayani dangane da, na yi bayani a jiya dangane da ma'anar karamar waliyai. A yau zan tashi dangane da bambance tsakanin karama da mu'ujiza. A jiya a cikin jawabina na bambance. Bambancin a taƙaice shine duk abin da ya bayyana ta hanyar ainihin wato gabatar da hujja da dalilai da amsa duk wani ƙalubale daga wani annabi, to wannan shi ake kira ainihin mu'ujiza. Kama Alƙur'ani mu'ujiza ce, domin kafirai cewa suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, me yasa ba za a ba shi aya ba? Sai Allah ya ce: "Awalam takfihim ayatan anna anzalna ilaikal kitaba yutla alaihim?" Ai Qur'ani ya ishe su ayatin da gashi nan an saukar da shi ana karanta musu. Kaga anan nema suka yi a kawo aya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana musu cewa Alƙur'ani shine babban dalilin da zai gamsar da mutane akan cewa Annabi ɗan aiken Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Musa ya zo da ayoyi wanda daga ciki akwai Attaura, akwai kuma wasu ayoyin daban waɗanda suke guda tara ne. Waɗannan duk suna daga cikin mu'jizojin annabawa. Amma ita karamar waliyi ba wai caca ake yi ko ƙalubale ake jefawa cewa in ka isa kai waliyi ne kai kaza ba.
In har ka ji ana sanarwa a gidan rediyo da jakan magori, ana buga takardu, ana watsawa a Facebook cewa a zo za a ga karamar waliyai, a zo yau ga wali zai tashi, yau wali mai buzu zai tashi, yau wali mai kan cilukowa zai zo, to duk inda ka ji ana haka, to kuma abu ya zama wani abu daban, babu walittaka a nan kuma babu karama. Ina fata an gane. Na haka in har ta tabbata karama ɗin ce, to ana danganta ta zuwa ga waliyai. In kuma ta tabbata mu'ujiza ce, to ana danganta ta zuwa ga annabawa. Don haka kenan duk abin da ya bayyana na daga hannun annabi ko manzo sai a ce mu'ujiza, abin da ya bayyana na daga hannun waliyi sai a ce karama. Idan ku ya zama ba waliyin Allah bane, ba kuma annabin Allah bane, wani abu ya bayyana gare shi, to wannan kuma sai a kira shi ainihin al'ihana. Allah maɗaukakin sarki ya so ya wulaƙanta shi ne, ya so kuma ya mai da shi sanadin ɓata daga cikin wasu al'umma waɗanda za su ɓata don alkawarin Allah ya tabbata a kansu. Sai wasu abubuwa su faru ta hanyar shi, waɗanda waɗannan abubuwan ba tsafi ba ne, ba mu'ujiza ba ce, ba karama ba ce, ihana ce. Allah ne ya so ya jarabci mutane ta wannan hanya. Kun ji abu na uku kenan, shine al'ihana. To sannan kuma akwai asihir da sauran abubuwa da za ka ji Ibnu Taimiyya zai ambace su, annarinjat, ma'ana sihiri, rufa'ido, siddabaru. Waɗannan su kuma wani abu ne wanda ake yi na daban, waɗanda waɗannan abubuwa da ake yin su na daban su kuma sun danganci yadda ake yin su. Sun kasu kashi biyu. Kashin farko akwai tsantsar sihiri, tsafi, rufa'ido da siddabaru. Wannan duk layinsu guda ɗaya, suna ne kawai Bahaushe ya canza musu da gwargwadon yadda suke. To na iya yiwuwa a ga wani ya yi irin wannan, sai ku rinka ganin shi yana shiga ta bakin jaki, sai ku ga ainihin yana fita ta baki, ta duburar jakin, sai a ɗauka cewa wannan mutum ya kai waliyin Allah. Sai ku duba ku gani, da farko tukuna, musulmi ne, mabiyin Allah ne, mabiyin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai taka tsantsan ne game da bayyana riya ko sum'a, mutum ne wanda yake ba shi da girman kai, ba shi da ji da kai. In haka da za a kaddara ta faru, to sai a ce shikenan, wannan ya tabbata waliyin Allah kuma karama ce ta tabbata daga cikin karamomi. Amma in har ya zama akwai sanar da cewa a zo a ga kaza zai faru, to wannan ko ya faru, babu shakka ba waliyin Allah ba ne. To shine za mu tafi zuwa ga kashi na huɗu ɗin, wanda na ce shi kuma ya kasu kashi biyu. Abu ne za ka ga ya faru, ko dai zan ya faru ta hanyar sihiri ne, to wannan sihiri, tsafi, rufa ido da duk abubuwan duk kafirci ne baki ɗaya. Don haka wannan dalili ne akan wannan mutumin kafiri ne. Na biyu, akwai wasu abubuwa waɗanda a kimiyyance da kuma al'adance sukan bayyana saɓanin ilimin mutane. Bari yi misali da abubuwa guda biyu rak. Ka san kunkuru? Kunkuru, tortoise. To kunkuru, kitsan shi idan ka shafa a jikinka, to in ka shiga wuta, wuta ba za ta ci ka ba. Kitsan kunkuru, in ka shafa kitsan a jikinka ko in ka shiga wuta tintir, ba za ta ci ka ba. Ko rigar ka shashafawa, wuta ba za ta ci rigar ba. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da waɗanda suke da'awar sharibtaka, waɗanda ake ce musu sharifai ne, wuta ba ta cinsu. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi. In ka cire tsafi, hanyar tsafi mun bayyana ta, zai iya yin tsafi. Wane irin tsafi? Shine sihiru takhyil da Bahaushe yake kira rufa ido. Ga wuta tana balbali tana ci, kewaye wutar yake, yana kewaya ta ta dama, yana dawowa ta ɓangaren hagu. Amma saharu ayunan nasi, sai shaidanu sai su sihirce idanuwan mutanen da ke ganin wannan wuta, sai su rinka nuna wa mutanen cewa yana shiga cikin wutan ne yana fita, a hali yana kewaya ta ne ta dama, yana bullowa ta bayanta ta hagu. Ko kaɗan bai shige ta ba, bai ma kusance ta ba. Kun ga wannan sihiri ne, amma na rufa ido. To akwai kuma wanda yake tabbas zai shiga wutar ne, ba sihiri ya muku ba, amma ya shafa irin wannan kitse ne. To wannan na faɗe shi ne a bisa Karatun littafin nan ya kama, in ba haka ba na fi shekara 20 ina isharar wannan magana, ban taɓa fito da ita ba. Ina jin sai so ɗaya, sai yau shine na biyu, duk na kiyaye insha Allah. Ba dan komai ba saboda lokacin a bayyana ɗin yayi. Menene makarin asirin irin waɗannan mutane? Makarinsu kashi biyu ne. Idan na tsafi ne, wani ya tsaya a wurin ya karanta ko menene na Alkur'ani, amma mafi dacewar abin da ya dace, ka karanta Ayatul Kursi. In ba haka ba, ka karanta Suratul Fatiha. In ba haka ba, ka karanta Falaki da Nasi. In ba haka ba, duk abin da ya sauƙaƙa na Alkur'ani in ka karanta, insha Allahu ta'ala shaiɗanun za su gudu. Idanuwan mutanen da shaiɗanun suka sihirce zai buɗe, mutane za su gane cewa yana shiga ta ƙafar jakin ne ta gaba, ta tsakanin ƙafafuwan gaba, yana fitowa ta tsakankanin ƙafafuwan jakin ta baya. Amma da ike an sihirce idanuwan mutane, an sihirce idanuwan mutane, sai mutane su rinka ga yana shiga ta bakin jaki, yana fita ta duburar shi. Asirin shi zai tonin an karanta Alkur'ani. Musamman ka zo karanta Alkur'anin, kai ɗin ka zama kana da sidqul yaqin. Karka kaɗu, karka girgiza. Arne ne, kai kuma mumini ne. Tsafi yayi, kai kuma Ƙur'ani zaka karanta. Daga muryarka: A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Ko kuma ka ce wasaffati saffa, ko duk abin da ya sauƙaƙa ka karanta, ko menene, in dai Alƙur'ani ne ka karanta shi, asirin shi zai tonu. Idan asirin shi bai tonu ta haka ba, jefa mai ƙalubale, ka ce fito daga cikin wutar, ka samo gishiri a zuba a ruwa, a ce ya yi wanka da ruwan gishirin. Bayan ya yi wankan, ya je ya shiga. Idan ya tabbata wannan abin da yake yi ta hanyar asiri ne, Ayatul Kursi za ta karya. Idan ya tabbata kitse ne ya shafa na kunkuru ko wata madda, wato ko wani chemical daga cikin wasu sinadarai, to gishiri yana karya su, insha Allahu ta'ala. Saboda haka in an karanta Alkur'ani an ga har yanzu gashi yana shiga cikin wutar, kuma mutane akid suna ganin yana shiga cikin wutar, sai a ce ya fito, ya zo ya shiga ya wanka da wannan ruwan, kuma a tabbatar ya yi wanka da wannan ruwan gishirin, ko kuma a watsa mishi a ce ya shiga. Yana shiga wutar za ta ci shi. Ka san ai ya kamata ya zama abin mamaki, ga laima a jikin shi kuma wuta ta kama shi, ko? Ba dan komai ba sai dan sinadarin ya lalace, ya karye. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To idan kun gane wannan da kyau, kaga a nan za ka iya bin waɗannan matakai ɗaya bayan ɗaya, ka iya bambance annabi, manzo, da waliyi salihi, mumini mai tsoron Allah, da kuma wanda yake fasiki ne ko kafiri ko fajiri, da kuma wanda yake ɗan rufa'ida ne ko ɗan siddabar ko kuma mai neman suna ne da walittaka ta ƙarya. An fahimta jama'a? A 1984, yau za mu iya cewa shekaru 30 kenan, Allahu akbar, a daidai nan gadar Kubanni, har a jakar magori aka saka, wani ya ce a zo za a ji shi zai yi magana da aljanu. A lokacin mun tafi, mun so mu je mu ƙaryata shi a cikin jama'a, amma zuwan da bai yi ba kenan har yau shekara 30. 1984, a nan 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 wajen gadar Kubanni aka saka shi a cikin jakan magori cewa a zo a gan shi zai magana, bai zo ba. Waɗannan suna daga cikin falalar karantar da tauhidi. Saboda haka Ahlus Sunna, kar ku yi wasa dangane da karantar da tauhidi da aƙida. A kira ku masu zafi, a ƙi zuwa masallacinku yin wa'azi, a ƙi zuwa yin sallah masallacinku, duk abin da aka tashi kada a saka ku a ciki. Wallahi tallahi kar ku damu. Haka aka yi wa annabawa, haka aka yi wa salihai. Malaman farko daga cikin waɗanda suka gabata na sahabbai da tabi'ai, haka suka yi fama da wannan baƙin jinin. Haka yanzu In dai akan tauhidi kake wa'azi, akan aƙida, ba za a sa karatunka gidan rediyo ba, ba za a buga ka a jarida ba, ba za a yi hira da kai ba. Wallahi kar ka damu, ka tsaya akan addinin annabawa, shine gaskiya. Da'awar annabawa da salihai ta yaɗu, babu gidan rediyo, babu jarida, babu intanet. Haka ne, duk wata da'awa ta gaskiya Allah Maɗaukakin Sarki zai isar da ita. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Saboda haka kai dai ka isar da saƙo, Allah Maɗaukakin Sarki zai ainihin i da gaske shi duk inda ya so. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce sai Allah ya i da musulunci duk inda rana take bullowa da inda take faɗuwa. Wato musulunci sai ya kewaye duniya. A yau muna rayuwa bayan shekara 1400, gaskiyar magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta tabbata. Dan duk wani kudubi, duk wani yanki, duk wani continent na duniya akwai musulmi, akwai wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda yake faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka a takaitan takaitawa, ka ji bambanci dangane da abin da ya shafi mu'ujiza da karama da ihana da sihiri da rufa'ido da wayau. Wanne category Nostradamus ya fada? Nostradamus zan zo zan yi magana a kan shi insha Allahu ta'ala a cikin karatuttukan nan nawa da nake insha Allahu. Domin da ikon Allah duk wani waliyin ƙarya wanda ya bayyana a duniyan nan aka rudu da shi cikin kafirai ko cikin musulmi, a cikin wannan karatun sai na zo da cikakken bayanin tarihin shi da bayyana walittakar shi da annabtar shi ta ƙarya. Na'am, Turawa cewa suke The Prophecy of Nostradamus. Idan ka tafi kan intanet za ka ɗibo maganganu masu ɗimbin yawa. An rubuta littafai masu ɗimbin yawa tun kafin intanet ya bayyana. Masana da 'yan boko sun karanta waɗannan littafai da yawa har sun rudu ana cewa The Prophecy of Nostradamus, wato annabta da hasashe na Nostradamus. Domin Nostradamus ya faɗi abubuwa da dama, Bafaranshe ne. Duk kusan abubuwan da ya faɗi sun zo sun tabbata. Na daga cikin abu na ƙarshe wanda Nostradamus ya faɗi wanda ya firgita duniya shine abin da ya faru September 11th. Nostradamus ya yi forecasting, ya ainihin yi hasashen, according to what they say in English language, a yadda suke faɗi da Turanci, a prophecy ɗin nashi, a cikin hasashen shi, mu ba za mu ce annabta ba, sai mu ce hasashen shi. Ya ce wasu tsuntsaye masu fuka-fukan ƙarfe za su taso daga wani babban birni su je su bugi wasu benaye mafi tsawo. Daga nan ne rikita-rikita za ta rikice wadda duniya ba za ta sake zama lafiya ba har ta tashi. A lokacin ana kallon Nostradamus mahaukaci ne a sanda ya waɗannan maganganun, saboda tsuntsu mai fuffuken ƙarfe ba wanda shi kanshi ya faɗa ne, amma ba zai iya interpreting ba don bai taɓa ganin tsuntsu mai fuffuken ƙarfe ba. Amma shaidanu ne suke sauka a kan shi saboda kafiri ne, suna faɗa mishi waɗannan abubuwa yake faɗi. Don haka musulmi sun san fassara aikin Nostradamus. It wasn't a prophecy, ba annabta ba ce, ba hasashe ba ne ma, ba firasa ba ce. Domin firasa, mumini shi yake hasashen kaza zai faru kuma kazan ya zo ya faru. Don haka abin da ya faru dangane da Nostradamus kafirci ne. Zan zo muku da littafin Al'imamul Baƙillani wanda ya rubuta ya tattauna wannan matsala, ya tabbatar da ire-iren waɗannan abubuwan kafirci ne. Na zo muku da wannan littafi daidai lokacin da muke karatun littafin Sarimul Battar. Ina fatan ka je ka saurari kaset na 10 ko na 11 zuwa na 13, za ka ji inda ne cikakken bayani. Zan sake zuwa da wannan littafin insha Allah. Ainihin bayani ne dangane da alfarq bainal mu'jiza wal karama wal sihir wal kihana wan narinjat, bambanci tsakanin annabta, manzanci, karama, walittaka, surkulle, rufa'ido da duk waɗannan abubuwa ya kawo su.
Sannan kuma a cikin littafin As-Sarimul Battar, Wahid Abdulsalam Bali ya yi ƙoƙarin bayanin haka. A cikin littafin Fathul Bari, Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya yi ƙoƙarin bayanin haka. Malamai da dama sun yi ƙoƙarin bayanan waɗannan abubuwan, waɗanda akwai gabar da za mu kai wadda za mu fara fito da waɗannan littattafai, waɗanda insha Allahu ta'ala mai yiwuwa zan fara ishara irinsu a yau ɗin nan. Jama'ar musulmi, wannan ita ce gaba ta biyar daga cikin gaɓoɓin da ne alkawarin bayani a kansu jiya. Sai kuma karatun littafin Alfurqan. Babban dalilin da ya sa na sanya karatun littafin Alfurqan a irin wannan lokacin shine bayyanuwar ire-iren waɗannan kafirci, kamar yadda ka ji jiya na zo na sanya maka kasusuwan wasu daga cikin irin waɗannan. Ba don komai ba, Allah Maɗaukakin Sarki cewa yake: "Bal naqdhifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq." Gaskiya muke ɗauka sai mu wurga ta akan ƙarya, sai ta wargaza ta, shikenan sai a ga ƙaryar a wargaje. Wannan shine manhajinmu mu Ahlus Sunna 'yan salafiyya. Manhajinmu ba irin manhajin su Abdul Jabbaru ba ne, 'yan ɗariƙar Ƙadiriya. Lokacin da suka ji irin waɗannan abubuwan, sai suka fito da ashariya da hayaniya da ruɗani da makamantan wannan. Wannan ya saba wa tafarkinmu, ya saba wa tafarkin ahli sunnan da za su ji su ce wannan shirme ne, aikin banza ne, ba sai an yi komai a kai ba. Wannan ya saba ma duk tafarkinmu. Tafarkinmu shine gashi kaji Qur'ani ya faɗi: "Naqdhifu bil haqqi alal batili." Idan ƙarya ta bayyana, to ba za mu ainihin yi shiru ba, ba kuma za mu ɗauki ƙarya mai raddin ƙarya da ita ba, sai mu ɗauki gaskiya, sai mu ainihin yi raddi akan wannan ƙaryar da gwargwadon yadda ya dace. Ina faɗin da gwargwadon yadda ya dace ne, shine zafin kai da ɗumin ƙirji ba kuma zai ɗibe mu zuwa ga mu ainihin karkace zuwa ga wasu abubuwa waɗanda sun saba wa tafarkinmu ba. Kamar yadda yake ganin yadda mutane suka zurfafa a wajen mas'alar wilaya da mas'ala ta karama, ba zai sa mu ainihin yi musu dangane da walicci da waliyai da karama da kuma tabbatuwarta ba. Domin in kuka duba, da yawa daga cikin wasu 'yan uwanmu ahli sunna a wannan zamanin sun fada cikin musun abubuwa da dama waɗanda sun tabbata a cikin Alkur'ani da sunna. Amma me yasa? Saboda waɗannan abubuwan sun zo cikin harigido na ainihin abubuwan ƙarya da shirme. Amma fa duk inda ƙarya da shirme take, idan gaskiya ta bayyana, a sarari take. Ina ishara zuwa ga mas'alar ruqya. Mas'alar ruqya wadda ake addu'a ga mara lafiya da aka yi mai asiri, ko mara lafiya da ke fama da wata cuta, ko aljani, ko maye ya kama shi, ko kambin baka, matsala ce wadda ta tabbata Ƙur'ani da sunna, ta tabbata da ijma'in magabata, babu inkari a kanta. To kasantuwar ta keto hazo na 'yan bid'a daga cikin bokaye da 'yan tsubbu da maƙaryata, ba dalili ba ne a yi inkarinta. Bal naqdhifu bil haqqi alal batili, sai mu ɗauko gaskiya sai mu wurgi ƙarya da ita. Fa idza huwa zahiq, shikenan sai a ga wannan ƙarya ta wargaje. Walakumul wailu mimma tasifun, azabar Allah ta tabbata gare ku, ku kuma kafirai, game da abubuwan da kuke faɗi na ƙarya. Wannan shine tsarin mu, mu Ahlus Sunna 'yan salafiyya. Ba ma shiru, amma mun zo za mu yi magana, ba za mu yi ta wauta ba, sannan kuma ba za mu zaƙe ba. Allahu akbar. Allah ya ji kan wani babban malami daga cikin malamanmu magabata, shine al-Imamul Allamatu San'ani, mai littafin Subulus Salam. Shigen irin wannan matsala ta bayyana a zamanin shi, amma saboda irin yadda ɓarnar ta yawa, har shi ma sai da ya kai ya faɗa ga wani kuskure sakamakon ƙoƙarin faɗa da ɓarnar. Ya ce zai yi adalci wajen bayyana abin da yake daidai, amma garin adalcin sai alƙalamin shi ya kauce. Malami ne mutumin kirki, malami ne salafi, malami Ahlus Sunna ne. Wannan bai fitar da shi daga kasantuwar shi malami ba, bai fitar da shi daga kasantuwar shi salafi ba, amma kuskure yayi. Kun ga littafin shi Al-Insaf fi Haqiqatil Awliya wa ma lahum min al-karamati wal altaf. Wannan littafin Al'amiru San'ani ya rubuta shi ne yau kamar shekaru 200 da suka wuce da wani abu, sakamakon irin waɗannan 'yan karama ta ƙarya da suka bayyana. Waɗannan 'yan karama ta ƙarya da suka bayyana a zamanin shi sun kai matuƙa wajen zaƙewa.
To shi kuma da ya zo yi musu raddi sai ya ce zai yi adalci, amma garin adalcin sai aka samu kuskure ya faru a inda yake cewa babu wata karama daga cikin karama waliyi da za ta zo saɓanin abin da ya saɓa ma hankali ko shari'a. Gaskiya ne, dukkanin karama waliyi in ta saɓa ma shari'a to ba za a karɓe ta ba. Amma karama takan zo ta wuce tunani da hankalin ɗan adam, kamar yadda muka kawo jiya. Zaki yi magana, kyarkeci yi magana, waɗannan hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daɗin gushi, Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi ya ne wa sahabbai wa'azi daga sahabi Abu Huraira. Abu Huraira ya ce wata ran Annabi ya ne wa sahabbai wa'azi, sai ce wani mutum ya hau kan saniya, ya azo mata kaya, sannan kuma ya azazzale ta da duka cewa ta yi sauri. Da azaba ta mata yawa sai ta waigo ta ce, "Mali hadha khuliqt, kai ba don haka aka halicce ni ba." Sahabbai suka ce, "Baqaratun takallamat? Manzon Allah, saniya tana magana?" Manzon Allah ya ce, "Amantu bi zalik, ni na yadda." Wa amana bi zalika Abubakar wa Umar. Abubakar da Umar kuma sun yadda da haka. Abu Huraira Arrawi ya ce a lokacin Annabi yana faɗin wannan magana, Abubakar da Umar ba sa nan, amma Annabi ya yi imani, ya yi shaida imaninsu sallallahu alaihi wa sallama. To yanzu kun ji saniya ta yi magana, saniya ta yi magana, Annabi ya tabbatar da haka. Gashi kyarkeci ya yi magana, Annabi ya tabbatar da haka. Gashi abin nan zaki yi magana, Annabi ya tabbatar da haka. Hadisai ne sahihai, duk mun bayyana su, kuma duk suna cikin littafan nan, za mu zo mu karanta su insha Allah. A ƙarƙashin wannan, saniya ta magana ya saba tunani da hankalin ɗan adam ko bai saba ba? Ya saba. Amma in har ya tabbata shi wanda ya ba da labarin ba ƙarya ya ba, to babu wani abu da zai sa a yi inkari. To sai Al'amir San'ani mai wannan littafi kuma mawallafin Subulus Salami sai ya ce duk wata karama da za ta zo wadda ta zama khariqa lil ada, ta saba al'ada, to ya ce wannan ba komai ba ce, surkulle ce, aikin banza ce, ba za a yadda da ita ba. Ya ce iyakacin karama a ga ƙarin imani, ƙarin ibadoji, ƙarin kiyaye dokokin Allah da ƙaruwa wajen bin Allah, wannan ce kaɗai karama. To wannan maganar da San'ani ya yi gaskiya akwai takaitawa a ciki. Kuma sakamakon wannan magana malamai suka ce to gashi ya ce wa littafin nashi Al-Insaf, amma kuma zamiyar alƙalami ta faru, sakamakon haka bai adalci dangane da wannan janibin ba. To mu Ahlus Sunna haka ba ma fatan ta faru gare mu da gangan ko da kuskure. A karama gaskiya ce, amma kafin a tabbatar da ita, ku ji, a tabbatar da ingancinta daga wanda ya faɗi. Misali, hadisin Musarra, mutum ne sai akuya ko saniya ko raƙuma, hantsatta tana cike da ruwan nono, sai je gida sai ya matse nono ya sha ko ya siyar, sai nono ya lankwame bai sake ɗagowa ba. Ashe wanda ya siyan mishi da wannan saniya ko raƙuma ko akuya dumar ya mishi. Da ya ga zai siyar da ita, sai aje ta kwana 3, 4 ya daina tatsatta, hantsa ta cika da nono duku-duku, ya kawo ta kasuwa, wannan ya sha'awa ya siya. Yana zuwa da ya matse nono, nono ya lankwame bai sake ɗagowa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wannan mutum ya mayarwa da wancan mai saniya saniyar shi, amma da sa'i guda na dabino. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ba don komi ba, saboda ya tara nonon shi, kai kuma ka shanye, kuma yanzu aka mayar mai da saniyar, ya mayar maka da kuɗin ka cip cip, kuma dole ya karɓa, dole kuma ya mayar maka. To kaga a babin adalci ka shanye mai nono ai, to mayar mai da tiya guda na dabino. Kun ji karatun Annabi kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abu Huraira shi ya rawaito wannan hadisi, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Muslim. Wata rana Ibn al-Arabi sai ya ba da labari a cikin littafin shi wanda yake sharhi ne na Muwatta mai suna Alqabs. Alqabs sharhi ne na Muwatta, sai ba da labari. Wannan magana tana nan, Professor Samir ya kawo ta a cikin littafin shi Umdatul Ahkam Al-Kubra a ta'aliki. Ana karanto wannan hadisi, Wani ɗan Shi'a yana masallacin, sai ce, "Abu Hurairan banza, saboda Abu Huraira za mu yadda da wannan hadisin? Me aka yi, aka yi Abu Huraira? Abu Hurairan banza." Sai faɗi baƙaƙen maganganu. Sai kawai macijiya sai ta faɗo daga silin, sai ta bi matashin nan a guje. Suka rufa. Jama'a suna ce mishi, "Tub ilallah, tuba, ka ce ka tuba, ce ka tuba." Ya ce, "Na tuba, Allah, na tuba, na." Sai ta ɓace. Yanzu kun ga wannan ba zamanin sahabbai bane, ba zamanin tabi'ai bane, zamani ne kawai na cikin zamanin malamai na musulunci. Amma ta tabbata, Ibn al-Arabi da kanshi ya ce an ruwaito ta da isnadi, ingantaccen isnadi. To yanzu kaga wannan karama ce ta faru gawa? Ga Abu Huraira. Karama ce ga Abu Huraira. An karyata Abu Huraira, an zagi Abu Huraira, an ci mutuncin Abu Huraira. Sannan daraja ce ga sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan karama ce ga shi malamin da ya karanto hadisin a wannan lokacin. To kun ga yanzu wannan ko za ka iya tabbatar da ita. Don haka ba dukkanin maganganun da ka gani Al'imamu Ibn al-Jauzi ya kawo a cikin wannan littafi nashi mai suna Sifatu Safwa. Akwai littafai da yawa malamai sun rubuta su akan ainihin waliyai da siffofi na waliyai. Lallai sai an tsaya an bincika, an tace, an tantance, an tabbatar da ingancin abin. Wannan littafin zan zo in yi magana ta musamman akan shi a cikin karatuttukan insha Allah. Sifatu Safwa, Ibn al-Jauzi ya rubuta shi mujalladi 2. To a ciki akwai tatsuniya, akwai shirme, akwai abubuwan da suke ba daidai ba ne. Don haka ba daga zaran ka karanta saboda Ibn al-Jauzi ne ya kawo kawai sai ka ce ya inganta ba. Hakanan Al'imamul Allamatul Lalaka'i ya rubuta littafin da a tsakankanin littattafan da suka yi magana akan waliyai da karamar waliyai, malamai suna ganin babu littafin da ya kai nashi. Amma duk da haka a cikin littafin akwai abubuwan da ba su inganta ba, don haka sai an tace. Ga littafin Karamatu Auliya Illa wa Izhari Ayati Asfiyaihi min Sahaba wa Tabi'ina wal Khalifina Lahum wa man ba'dahum min al mutaakhirin radiyallahu anhum ajma'in. Wannan littafi shine juz'i na 9 daga cikin ainihin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Malam Abubakar al-Lalaka'i. Littafi ne rubuta shi daban daga Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunna, amma da aka tashi bugawa da gan shi ƙarami sai ake sa shi a ƙarshen wancan babban littafin nashi. Don haka a bugun da Professor Ghamidi ya yi, to wannan shine ainihin juz'i na 9. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Hakanan littafin Al'imamu Abu Nu'aymin Al-Asbahani, Hilyatul Auliya. Hakanan littafi mafi ruɗani a wannan babi, littafin Tabaqatul Kubra na Abdulwahabi Sha'arani, da wanda ya biyo bayan shi a ɗimuwa da ruɗani, Jami'u Karamatul Auliya'i na Malam Yusufun Nabahani. Waɗannan littattafan kam bai halatta ma ɗalibin ilimi ya karanta su ba. Malamai ne kaɗai za su karanta waɗannan littattafan saboda su ƙara bayyana wa musulmi irin sharri da shirman da ke ciki. Babu alheri a cikin waɗannan littattafai baki ɗaya sai sharri, domin ƙarya ce da shirme. Misali, Sha'arani ya kawo wani babban waliyi wai ranar Juma'a ya zo masallacin Juma'a tsirara, ya kuma hau kan mimbarin Juma'a, ya taho da takobi rataye, ya fara alhamdulillahi kaza, da ya zo ashhadu an la ilaha lakum illa Iblisa alaihi salam. Ya ce ina shaida ba abin bauta da ya dace da ku sai Iblis, amincin Allah ya tabbata gare shi. Sai mutane suka ce kafara, kai wannan ya zama kafiri. Sai ya zara takobin shi sai bi mutane a guje. Yau ba dole a gudu ba, ya shigo masallaci tsirara. To kaga wannan yanzu karama ce? Ba karama ba ce. Amma suka zo sai su ce maka wannan yana amfani da ilimi ne na haƙiƙa. To za mu bayani akan ilimin haƙiƙa insha Allahu ta'ala a wannan kifawar da ikon Allah. Saboda haka ba duk littafin da aka rubuta a wannan babin, na daga cikin mafi haɗarin babi shine wannan babin. Saboda haka malamai ne kawai ke iya tinkarar waɗannan littattafai su tace, su tsamo abin da ya inganta su gaya wa mutane. In ba haka ba, bai yiwuwa a ce dole Waliyi sai ya zo da wata karama wadda ta saba wa abin da mutane suke a kai. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, dalilin haka ne yasa a cikin tsakankanin waɗannan littattafai sai na dubi shi mai littafin, na dubi zamanin shi, na dubi irin gwagwarmayar da ya sha a cikin waɗannan irin mutanen, domin ban san wani malami daga cikin malaman Ahlus Sunna salafiyuna tun daga kafin Ibnu Taimiyya har zuwa bayan Ibnu Taimiyya wanda ya rayu tsakanin sufaye da mashirmanta da 'yan rudani ba. Don haka hatta waɗanda suka dramatizing, suka sanya tarihin Ibnu Taimiyya a matsayin drama, sai da suka nuna irin yadda sufaye suke tawahul, suke ainihin bayyana, suke da ƙarfi a zamanin Ibnu Taimiyya. Don haka Ibnu Taimiyya ya rubuta littattafai da dama da risaloli da fatoyi da dama. Musamman ka je ka duba mujalladi na 10 na Majmu'ul Fatawal Kubra ta Ibnu Taimiyya, za ka ga Asufiya wal Fuqara, littafi ne sukutun da guda akan sufaye da kuma fuqara'u. Menene bambancinsu? Menene ma'anarsu? Ko akwai su a zamanin sahabbai? Daga ina suka samo asali? Ya yi ta rubuce-rubuce akan haka. Na haka Ibnu Taimiyya na ɗaya malami ne ƙwararre, masanin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, masani dangane da aƙida da manhaji na malaman farko. Hasali bayan Ibnu Taimiyya ban san wani malami da ya fassara manhaji da mazhabi da aƙida da tafarkin malaman farko irin Ibnu Taimiyya ba, a cikin adalci da tsoron Allah da tausaya wa 'yan bidi'a da fatan musu shirya. Ban san irin Ibnu Taimiyya ba kaf a rayuwata. Allah maɗaukakin sarki ya yarda da al'imamu Shekul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani. To tun da adalci muke so mu, kamar yadda muka bayyana a jiya, shirya muke fata, so muke mu faɗakar, to ya kamata mu samo malamin da yake da cikakken tsoron Allah da wadataccen ilimi, alƙalamin shi baya zarɓaɓi, baya zafin kai, ɗumin ƙirji baya ɗiban shi ya yi abin da yake ba shi ne ya dace ba. Don haka jama'a, na ƙarrarar da karantar da wannan littafi mai suna Alfurqanu Baina Auliya'ir Rahmani wa Auliya'i Shaitan. Wannan littafi shi ma yana ɗaya daga cikin littattafan da suna nan a cikin mujalladi na 10 na ainihin Majmu'ul Fatawal Kubra ta Ibnu Taimiyya. Gabana ta haƙiƙi guda biyu ne. Ta haƙiƙin farko shine ta haƙiƙin ainihin Malam Abdulkadir Al-Arnaut, Alfurqan Baina Auliya'ir Rahmani wa Auliya'i Shaitan. Shimfiɗar da Malam Abdulkadir Al-Arnaut ya yi wa wannan littafin, insha Allahu ta'ala, ita ce shimfiɗar da zan karanto, wadda za ta fayyace mana, ta ba mu full analysis, ta ba mu kyakkyawan bayani game da wannan littafin insha Allahu. Amma nuskar da zan dogara da ita wajen riƙewa da karantarwa ita ce nuskar da a Sheikh Abu Usama Salim ibn Idin Hilali ya yi ta haƙiƙinta. Insha Allahu ta'ala gata, ita ce wadda za a yi photostat kowa ya riƙe insha Allahu. To sa'an nan akwai babban malami, Malam Saleh ɗan Abdulaziz, jikan Muhammad bin Abdul Wahab, limamin Arafa kenan na yanzu, ya yi wa littafin sharhi. Gashi, Sharhu Kitabul Furqan Baina Auliya'ir Rahmani wa Auliya'i Shaitan. Wannan sharhin yana daga cikin inda in ta kama za mu rinka tsayawa muna tattauna abubuwan da malamin ya ainihin faɗi insha Allahu ta'ala. Jama'a, a cikin waɗannan takaitattun bayanai da na yi, na amsa matsaloli masu yawa waɗanda abin da ya rage yanzu kawai matsaloli ƙwaya biyu rak. Matsala farko ita ce bayani dangane da littafin da kuma bayani dangane da mai littafin. Bayani dangane da littafin dai, kamar yadda na ce, zan karanto mana ne abin da Malam Abdulkadir Al-Arnaut ya rubuta. A taƙaice ya yi bayanai, amma kusan shafi 3 ne, waɗanda ya yi bayanin yaya littafin yake, Menene littafin yake ɗauke da shi? Wane salo, wane tafarki, me yasa Ibnu Taimiyya ya rubuta shi? Amsa ta ƙarshe ita ce za ta biyo baya a gobe. A gobe insha Allahu ta'ala ina fatan in ƙarasa karatun wannan bayanin, sannan kuma in cikkasa tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyya. In lokaci ya bayu, mai yiwa insha Allah a fara karatun littafin, in ba haka ba sai jibi da zai zama shine ƙasar na ƙarshe a wannan wata. Malam Abdulkadir ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Khutbatul haja kenan wadda annabi yakan gabatar da ita sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wurin dukkanin jawabin shi ko wata yarjejeniya ko wa'azin shi ko huɗuba shi. Idan mun zo karatun littafin Alfurqan, da ita Ibnu Taimiyya zai fara. Zan yi muku cikakkiyar fassararta da bayaninta insha Allah. Malam ya ce: wa ba'adu, bayan haka, fa innal ada'a bainal insani wa shaitani qadim. Ƙiyayya tsakanin mutum da shaiɗan da daddiyar ƙiyayya ce. Bada'a min al-lahzati allati wujida fiha Adamu alaihi salam. Ƙiyayya tsakanin shaiɗan da mutum ƙiyayya ce ta gadon gargajiya, don ta fara ne tun daga tsakanin Annabi Adam da kuma Iblis, a lokacin da Iblis ya girman kai, hina umira bisujudi li Adama fa'aba wa takabbara wa asa. A lokacin da Allah ya umarci Iblis da yawa Annabi Adam sujuda, sai ya ƙi, ya girman kai kuma ya saba wa Allah. Fajarrahu kibriya'uhu ila silsilatin min adh-dhunub. Wannan girman kan nashi sai ya ja mishi jeren giyar zunubai iri-iri. Wa ja'alahu la yaddakhiru wis'an fi igwa'i bani Adam. Sakamakon haka shedan ko Iblis ya sha alwashin cewa duk wani ƙwazo da yake da shi ba zai sassauta ba wajen sai ya tabbatar da ya ɓadda ɗan adam. Wa an yuzayyana lahumul ma'asi, kuma ya sha alwashin cewa duk wani saɓon Allah zai rinka ƙawata wa ɗan adam, shi ɗan adam yana ganin shi abin sha'awa ne, hatta yaqbalu alaiha, hatta yuqbilu alaiha raghibin, yadda yake 'yan adam za su tunkari wannan saɓon Allah suna masu kwaɗayin aikata su. Fa'anzalallahu ta'ala min ajli dhalikal kutub. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya warware wannan ƙiyayya, Allah ya tausaya wa 'ya'yan Adamu da jikoki da zurriya, sai Allah ya rinka saukar da littafai. Wa arsalar rusula, Allah ya rinka aiko da manzanni. Wa ta'ahada ibadahu bil wasaya, Allah ya rinka yi wa bayin shi wasiyoyi, liyukhlisahum ko liyukhallisahum min sharrihi, dan ya ainihin kuɓutar da su 'yan adam ɗin daga sharrin Iblis. Wa raghama nasa'ihihi almutakarrara, tare da cewa Allah ya yi ta maimaita nasihohi a bakin annabawa da littattafai, wa wasayahul baligha, tare da cewa Allah ya yi ta yin wasiyoyi masu matuƙar hikima, wa tahdhirahu shadid, da kuma matsananciyar tsoratarwa da Allah ya ta wa 'ya'yan Adam. Faqad inqasama nasu ila fariqain. Amma duk da haka mutane ba su dunkule gaba ɗaya sun bi Allah ba, sai suka kasu kashi biyu: fariqan huda wa fariqan haqqa alaihim dalala. Wasu suka shiryu, wasu kuma suka bata saboda bata ta tabbata a kansu. Wa ila fariqin fil janna wa fariqin fis sa'ir. Wasu suka yi wuta, wasu suka yi aljanna. Fa fariqul janna hum awliya'ur Rahman. Yan aljanna ɗin nan su ne waliyan Allah mai rahama. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Su ne suke da farin rai a duniya da kuma rayuwar lahira. Wa fariqis sa'ir, da kuma waɗanda suka karkata zuwa ga wuta, hum awliya'u shaitan, su kuma waɗannan su ne waliyan shaitan. Wa man yattakhidhi shaitana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Wanda duk ya mai da shaidan shine nashi masoyin, ya rabu da Allah, to yayi mabayyaniya asara. Wa fi hadha kitab, a cikin wannan littafi da za mu fara karatun shi, allazi nuqaddimuhu linnas, Wanda muke gabatar wa mutane, fi waqtin, a wani lokaci wanda tasallata fihi shaitanu ala akthari banil insan, a wannan zamani da mafi yawancin 'ya'yan Adam shaidanu sun mamaye su. Wada'at fihi alfawariq, har ma ya zama bambanci baina auliya'ir rahmani wa auliya'ish shaitan, bambanci tsakanin masoya Allah da masoya shaidan har ma ya ɓace. Shaidanu sun mamaye mutane. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Alhadi ko Zadul Ma'ad ko Tibbun Nabawi ya ce da za a yaye maka yanar da take idanka, ya ce da ka ga cewa mafi yawancin mutane a hannun shaidanu suke, sayar da shaidan suka juya su, mafi yawancin mutane. Ya ce da za a yaye maka yanar da ta sa baka iya ganin shaidanu da ayyukansu, to da za a yaye maka ka rinka ganin shaidanu, za ka ga mafi yawancin mutane ko makwarkwadarsu da kwalar wandansu ko to a hannun shaidanu suke, sai inda shaidanu suka ga dama suke jansu. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allahu akbar. A wannan zamani al'amari ya yi muni har ba a iya bambance suwane ne waliyan Allah, suwane ne waliyan shaidan. Ibnu Taimiyya da ya tashi ya rubuta wannan littafi, Allahu akbar, sai ya ainihin wato bayyana fihi mu'allifuhu rahimahullahu ta'ala anna lillahi ta'ala awliya minan nas wa lishaitani awliya minhum. Ibnu Taymiyya da ya tashi cikin wannan littafi sai ya bayyana Allah yana da masoya, shaidan ma kuma yana da nashi masoyan. Wasaqal ayati allati tushhidu bidhalika. Ibnu Taymiyya ya ta kwararo ayoyi waɗanda suke tabbatar da haka. Thumma zakara al-farqa baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. Sannan sai kuma Ibnu Taymiyya ya fara bayanin bambancin masoya Allah, waliyan Allah kenan, da kuma waliyan shaidan. Wa bayyana, Ibnu Taymiyya ya bayyana anna awliya Allahi humul mu'minuna almuttaqun, waliyan Allah su ne muminai masu tsoron Allah. Wa anna afdala awliya illahi humul anbiya, kuma mafi ɗaukaka daga cikin waliyan Allah su ne annabawa. Wa afdalul anbiya'i almursalun. Ibn Taymiyya ya bayyana cewa a cikin annabawa kuma manzannin Allah irin su Musa da Isa da Ibrahim da Nuh da Muhammad su ne waɗanda suka fi kowa ɗaukaka a cikin ainihin annabawa. Wa afdalul mursalina, a cikin manzanni kuma waɗanda suka fi kowa daraja, ulul azmi, su ne waɗannan guda biyar waɗanda aka ambata: Ibrahim, Musa, Isa, sannan sai Nuh, sai kuma Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa afdalu ulul azmi, a cikin waɗannan guda biyar kuma wanda ya fi su falala, sayyidu waladi Adama Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, shine Annabi Muhammad. Wa bayyana, kuma Ibnu Taymiyya ya bayyana cewa annan nasa mutafadiluna ko mutafadaluna fi wilayatillah, su mutane abun bambancewa ne, sun sha bamban da junansu wajen wilaya, ma'ana wilaya ba a ba ɗaya ba ce. Kun ga wannan yana da tasiri zuwa ga aƙidan mu ta Ahlus Sunna, tunda imani ba abu ɗaya ba ne, imanin wani ya fi na wani, tsoron Allah'r wani ya fi na wani, to da gwargwadon imani da gwargwadon wilaya kenan. Kamar yadda imanin wani na sama da na wani, to walittaka wani tana sama da ta wani. Bi hasbi tafadulihim fil imani wat taqwa, da gwargwadon da yadda suka sha bamban wajen imani da tsoron Allah. Jama'a, kun ji matakin farko wanda dama shine abin da ya sa Ibnu Taimiyya ya rubuta littafin. To ina so ku kiyaye, Ibnu Taimiyya, ba na so in ce he was a scholar, rather he is a scholar, because the scholarship remains intact in its entirety. Malantar Ibnu Taimiyya ba wai za a ce Ibnu Taimiyya malami ne a da, a'a, Ibnu Taimiyya malami ne har yau, saboda duk wanda ya karanta littafin Ibnu Taimiyya ya san cewa Ibnu Taimiyya scholar ne, Ibnu Taimiyya academician ne. Ibnu Taimiyya da ya tashi rubuta wannan littafi, tunda akan bambance waliyan Allah ne da kuma waliyan shaidan, da ya share fage ya fara magana dangane da waliyai da karamarsu, sai ta zubo ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan matsalar wadda ita ce maudu'ur ra'isi.
To sannan daga baya za ka zo ka ji in tafiya ta tafiya, sai ka ji kuma ya shiga wasu abubuwa na tauhidi da imani da aƙida, amma dai saboda alaƙarsu da wannan. Me nake so in ce? In aka kira ka wa'azi, ka ce akan me suke so kai musu wa'azi. In ba haka ba, kai ka ƙayyade wa kanka akan me za ka yi wa'azi. Ka je ka yi bincike. In ka zo ka tsara wannan wa'azin naka a bisa takarda wadda za ka je ka gabatar da ita, ya zama shi abin da za ka yi wa'azin a kai, ka tattaro ayoyi da hadisai da zantukan malamai waɗanda suke da alaƙa da ainihin abin da ka ce za ka yi wa'azi a kai. To kuma cikin wa'azin naka babu laifin an ji wasu abubuwa sun iya shigowa ta gefe ko makamantan haka. Amma kada ka faɗi za ka yi wa'azi a kan kaza, sai kuma a ji ka nausa ka saki layi har ka gama wa'azin baka sake waiwayar wannan abun ba. To babu scholarly ethics ko scholarly attitudes, babu malanta, babu ƙwarewa game da harkar ilimi tattare da kai. Saboda haka ku lura, idan ka zo kana karantar da almajiranka Bulugul Maram, idan Ibnu Hajarin ya ce Kitabu Tahara, ya ce matattarar tsarki, in ya ce babul miyah, babin nau'i nau'in ruwa, to duk hadisin da ka karanta ka tabbatar da cewa ka fitar da magana tsarki game da ruwa ko rashin tsarki game da ruwa, shine alaƙar kawo hadisin. Amma karka ce Kitabul Miyah, Kitabul Tahara, babul miyah, ka karanto hadisin sai ka ga hadisin yana ɗauke da wata matsala daban, sai ka nausa kai ta wa'azi a kai har a tashi baka alakanta wa ɗalibai wannan karatun hadisin da wannan babin ba, wannan ayar da wannan babin. Ya nuna ba littafin kake karanta ba kuma baka da malanta. Shi yasa ko ga cewa galibi abin yana fara daga masu diploma zuwa masu digiri zuwa ga masu masters da masu PhD har a kai kan professors. Ka kammala diploma, sai a ce ana so ka ɗauki wani abu wanda za ka yi rubutu a kai wanda yake da alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da ka koya na diploma, don a fara gane ka fara ɗaukan saiti, ka haɗi lomar da kyau. Ko kun fahimta jama'a? In ka tafi digiri sai a ɗan ƙara maka kaɗan. To in ka fara tafiya masters ko PhD, to fata ake ka ƙirƙiro wani abu ko kai maganin wata matsala wadda ta gagara, ta zama dala da gwauron dutse a wannan fagen. To daga lokacin da ka zama professor kuma, to ina so ku gane, a wannan lokacin abin da ake fata shine ka ci gaba da bincike da rubuce-rubuce da gabatar da makaloli a kan abubuwan da kake bincikowa, kana ƙara ganowa ko kana ƙara ruskowa ko kana samar da wasu gyare-gyare. Wannan shi zai tabbatar da professorship ɗinka. Shi yasa wasu jami'o'i a ƙasashen duniya jama'a, wallahi in professor ya shekara guda bai motsi ba ko, sai ya ce an kwashe professorship ɗin, saboda ba sarautar gargajiya ba ce. It is an academic title. Ilimi ne sakamakon bincike ka samu. Shi yasa sai ka tafi wata jami'ar sai ta ce ta baka professorship, sai wata jami'ar ta kira ka sai ta ce ba za ta baka professorship ba. To a Najeriya ne mutum zai gama aikin shi kawai ya shigo ya zama dan siyasa, kuma kullum ana ce mishi professor. Professor ba mukami bane, ba ɗaya bane da doctor, ba ɗaya bane da engineer, ba ɗaya bane da medical doctor. Ko kun fahimta jama'a? To duk ina alakanta muku wannan ne saboda haka duk lokacin da ka zo za ka yi rubutu ko za ka yi wa'azi, kar ka sake ka sauka daga maudu'in da kake magana sai bayan ka gama fayyace maudu'in. To in ka ɗan saki layi ka ɗan yi wani bayani wanda yake da alaƙa da maudu'in, sai ka yi marmaza sai ka dawo da abin da kake magana. Haka Ibnu Taimiyya ya wa littafin. Don haka jama'a, kun ji matakan farko da Ibnu Taimiyya ya bi, ya ta kwararo ayoyi. Sannan fa summa bayyana anna awliya'ahu ala tabaqatayn. Sannan sai kuma Ibnu Taimiyya ya bayyana cewa su waliyan Allah matakayyarsu guda biyu ne na daraja: sabiquna, muqarrabuna. Akwai waliyan Allah waɗanda sun tsere sa'a bai cin musu ba, waɗanda suka fi kowa kusanci ga Allah. Sannan wa ashabu yaminin muqtasiduna, akwai kuma waɗanda suke 'yan dama da Allah ne, waɗanda su kuma suna da taka tsantsan Da riƙe wuta akan darajar da suka samu ta kai su wannan, ba sa sassauci game da ita. Kun ji nau'i biyu. Waɗancan su sun riga sun yi fintinkau, ba wanda zai iya kamo su. Akwai kuma waɗanda yake su kuma sun kai matuƙa, amma ba su kai ga waɗancan ba. Na haka za a iya cewa waɗannan suna makusanta da Allah, amma kusancin bai kai kamar wancan ba. Amma darajar da suka aikata, ibadoji, kula da farilla da nafilfili da suka aikata, ya ba su wannan matsayin, ba su iya wucewa ba ko? To amma kuma ba su yadda sun gaza ba, don haka darajarsu tana nan. Amma waɗancan fa su sun yi fintinkau kuma ƙara gaba suke yi. Yanzu kun gane matakan guda biyu? To Ibnu Taimiyya ya yi bayaninsa a littafin nan. Sa'an nan sai ya ce wa annahu la yakhludu fin nari ahadun min ahli tauhid. Kuma duk wanda ya mutu da tauhidi, to ko da tsautsayi ya kai shi wuta, ba zai dawwama ba. Wala yumkin an yakuna ahadun min al-kuffari wal munafiqina waliyan lillah. Sannan kuma Ibnu Taimiyya ya ce sam ba zai taɓa yiwuwa wani daga cikin kafirai ko munafukai ya zama waliyin Allah ba. Lin idamil imani wa taqwa, saboda bai da imani, bai da tsoron Allah. Wa kadhalika al majnun, haka nan taɓaɓɓe, motsatse, mahaukaci, la yakuna waliyan lillah, babu yadda za a yi ya kasance waliyin Allah. Wa anna man yuzhiril wilaya, sannan kuma Ibnu Taimiyya ya bayyana cewa duk wanda yake bayyana walittaka, wala yu'addil fara'id, baya bayyana farilloli, baya yin farillai, ba a ganin yana sallah, ba azumi, ba zakka, ba komai, wala yajtanibul maharim, abubuwan da suke haramun baya nisanta su, la yakuna waliyan, shi ma san ba zai zama waliyi ba. Duk wanda ka ji yana cewa a zo a duba website ɗin shi za a gani, wannan ba waliyi ba ne. Kama Abdulrahim al-Bur'i, wani zindiki ne a Sudan. Ku samu kasusuwa na Hamawiyya, na yi ainihin raddin shi da mai da martani. Ga wani littafi nashi wanda musamman na sa har gidan shi aka je aka siyo mini, ga can a ƙarshe fari kar, gashi nan ɗin nan can, gashi ba nan dai nan gefenka. Sarki ya tabbata ga Allah. Bari zauna kawai, zauna kawai. Abdulrahim al-Bur'i. Wannan wani zindiki ne a ƙasar Sudan. Yanzu haka da nake maganan nan yana nan da ran shi. Ga diwanin shi mai suna Diwan Riyadul Janna wa Nurud Dujunna waili Sheikh Abdulrahim al-Bur'i. Jikan shi ne ma ya tattara ya wannan aikin. Gashi, kaga hoton shi. Na yi mishi raddi a cikin kasusuwa da ba za su gaza guda 10 ba a cikin jeren giyar karatun da muke da safe a nan. Gashi a inda na rinka bibiyar shafi bayan shafi, muna ɗibo duk waɗannan maganganun nashi na kafirci da zindiƙanci. To yanzu wannan har website yake da shi, har Facebook yake da shi, wanda za ka rinka communicating da shi, yana bayyana maka karamomin shi da sauransu. Ana talla da tutoci da sauransu. Duk wani wanda yake malami ne ko ɗalibin ilimi ya san shi. Jama'atu Ansari Sunna sun ta yi mishi raddi a rubuce da kasusuwa da saura, su ma kuma suna harbawa akan ainihin website. Abdulrahim Al-Bur'i, kana sawa a Facebook zaka iya shiga Facebook ɗin shi, kai communicating, ka ga irin kalmomin shi na kafirci da waƙoƙin shi da maganganun shi. To kaga duk wanda yake irin wannan ko ba zai taɓa zama waliyin Allah ba. Duk wani wanda za gan shi gala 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 gala, mahaukaci, yana tafiya yana zubar da yawu, yana jan kafa, baya sallah, baya komai, sai ka ji an ce maka ka sani ko wani wali ne Allah ya ajiye a nan. Ƙarya kike, hajiya. Ina fata an gane. Wata hajiya ce tun muna firamare, jama'a, kawai mun zo za mu sha ruwa, mun da daga firamare, kawai sai ga wani mahaukaci ya to gala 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 haka, ya ɗibi ruwa ya sha, sai muka gudu. Sai ta kira mu, me yasa ba muka ce wannan mahaukaci ya sha? Kuka sani ko waliyin Allah ne?
Ai ina yara sun dawo daga boko, za ki gaya musu wani ɗan iska wali, kina sai da gyaɗa da rogo, ke ba malama ba ma, balle a ce kuskure kika yi. Ina fata an gane. To haka za ka ga wani mahaukaci yanzu bugun aljanu. Ko kun fahimta jama'a? Kawai wai sai a ce ka sani ko waliyin Allah ne. A'a, babu yadda za a yi motsatse ko mahaukaci, ina fata an gane, ko wanda yake wa Allah fito na fito ya zama waliyin Allah. Haka wani arne, wani zindiki kusa da gidanmu can Muciya, gangaren 'Yan Awaki, da ake cewa Sharu, wai aka ce waliyin Allah ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Tunda muka tashi baya zuwa sallar jam'i, bai taba zuwanta ba, ba wanda ya taba ganin shi. Ga masallaci gidan shi dama, tsallakawa ɗaya za a yi, masallaci ne na 'yan ɗariƙa. Hagu, tsallakawa ɗaya za a yi, masallaci ne na 'yan Izala. Ba wanda ya taba ganin shi ya je sallah. Sai 1979, lokacin Shagari, aka aiko mishi da wasu manya-manyan motoci irin Peugeot ɗin nan baseline na yanzu da ake cewa. A lokacin ne ya fara zuwa sallah masallacin Juma'a. Ga motoci sun zo, amma baya zuwa sallar nafila, baya zuwa sallar farilla, baya zuwa jam'i, baya zuwa Juma'a, baya zuwa sallar jana'iza, baya zuwa duk wata harka wadda ta shafi farilla ko sunna, balle mustahabbiya. Za ka ji karatu a kan shi a cikin wannan littafi insha Allahu ta'ala, da shi da irin shi. Sai ka ji mutane sun ce ai shi a Makka ike sallah. Amma fa daidai lokacin sallolin gaba ɗaya, tun daga na Makka har namu na Muciya, gashi ana kallon shi a zauren shi. Ko kun fahimta jama'a? To kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ya zama waliyin Allah ba. Sannan wai ana ce mishi Sharu. Karfe 3 na dare wata rana, ni katanga ce kawai ta raba mu, sai muka je yana ihu, yana kiran Alhaji Usman Mai Agogo, makwabcin shi, ya zo gidan shi ya kama da wuta. Ihu, "Alhaji Usman Mai Agogo, zo ka cece ni." Wallahi da kunne na ji ba labari, ihu. To sharifi, wuta ta kama gidan shi, ai tun daga ne ya kamata a fara shakkar shariftakar. To amma wallahi iftatana bihin nas, wallahi Kanawa da Yarabawa daga Ilori sun fitina da shi. Wallahi muna makaranta wani lokaci a nan Jami'ar Bayero, wani ya ji cewa ni na san Sharu, tsarki ya tabbata ga Allah, ya zo ya kori wani da ke kusa da ni, kusa da ni ya zauna ran nan. Ɗalibi ne fa kawai, ɗan ajinmu. "Ka san Sharu?" Na ce, "Sosai." "Ka taɓa shiga ka gan shi?" Na ce, "Sosai kuwa." Ayo, mu da za mu shiga mu tsallaka, ina ruwan mu? Mu mun san wata karama shi ma? Ƙaryar banza kawai, yan iska. Ko kun fahimta jama'a? Haka yaron nan wallahi ni kaina ya nemi ya mai da ni wani Sharuɗu, wallahi kuwa, saboda kawai na san shi. Sannan za ga Yaraba daga Ilori sun yo gayya kamar su 100, kowa ta sa riga fara, an zo ana ta faɗuwa, ana shiga gidan shi da rarrafe. Ka gani? Iftatana bihin nas. Wajibi ne mutane a tashi a bayyana musu. Haka wata 'yar tsubbu da aka ɗauka ita ma waliya ce, ana ce mata Godi a can Dogarawa. Wallahi ba waliya ba ce, dole a bayyana mutane. Haka wannan matsafi wanda ke can da ake cewa Salanke, wallahi ba wali ba ne. Gashi can ka wuce shika kaɗan, ana zuwa ana kai mutane, har Ahlus Sunna kuna kai mutane. Ahlus Sunna mun zo muna karanta Ƙur'ani, muna tofa muku, ane muku ruƙuya, kun ce mana bokayen masallaci, amma kuna ɗiban mutane kuna kaiwa wurin wancan arne na Salanke. Wallahi mushriki ne, arne ne, ba wali ba ne. La yu'addil fara'id wala yajtanibul maharim. Bai halatta ku kai marasa lafiyanku ba wallahi. In ka kai, ka tuba. Hadisin Muslim, sahihin hadisi, ya ce wanda da ya je wurin boka ko ɗan tsubbu, sai ya kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓa ba. Tsarki ya tabbata ga Allah.
Saboda haka ka tuba in ka san ka taɓa zuwa. Saboda haka jama'a musulmi, kun ji wannan. Malam yake cewa kaga irin waɗannan masu siffofin ba za su taɓa zama waliyai ba. Ina son ku gane wannan yana ba mu analysis ne fa. Wato wannan ko ana so mun taɓi ne na littafin. Ka san aka ce gobe sallah da daddare, daren sallah, kaji sun fara soyuwa, fuffuke da kafa da kai, za ga yara ƙanana duk sun je sun yi tagumi a gefen tukunya, sai a miƙa maka fuffuke ka ci. To gobe akwai cin cinya kenan tun da ka fara cin fuffuke yau. Shine nan ana so mun taɓin littafin ne, har yanzu ba a shiga littafin ba. Ko an fahimta jama'a? Shine so mun taɓi kenan ake yi, ana gaya maka analysis ne. Ma hiya muhtawiyatul kitab, ma madmunul kitab, ma alladhi dammanahu shaykhuna shaykhul islam Abul Abbas as-Salafi. Ko kun fahimta jama'a? Gashi nan ku ji abin da malam yake cewa: wala yumkin an yakuna ahadun min al-kuffari wal munafiqina waliyan lillah. Babu yadda za a yi wani kafiri ko munafiki ya zama waliyin Allah, lin idamil imani wa taqwa, saboda ai bai da imani, baya tsoron Allah. Shi kuma Allah me ya ce? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hadhani shartan huma lazimal wilaya, dole sai da su. Wa kadhalika majnun, haka duk wani motsatse ko taɓaɓɓe ko mahaukaci ko bugun iska ko wani galagala, la yakunu waliyan lillah, fau fau fau, ba zai taɓa zama waliyin Allah ba. Wa anna man yuzhirul wilayata, duk wanda kuma yake bayyana walittaka, ana sa tutoci da signboard, ana talla a gidajen rediyo, a malam yake cewa wannan ma ba zai taɓa zama wali ba. Wala yu'addil fara'id, baya yin farillai. Wala yajtanibul maharim, baya nisantar dokokin da Allah ya ce kar a yi. La yakuna waliyan lillah, ba zai taɓa zama waliyin Allah ba. Walau zahara ala yadayhi khawariqul adat, ko da menene ya bayyana hannun shi. Haka suke tara mutane a ainihin wato Rimin Gado ranakun Laraba. Ni da idona na gani, su ne ranakun cin kasuwar Rimin Gado. Aka samu wani baki, bakin fata, bakin fatan ma baki kamar zunubi, baki mulmulelan baki, aka ɗinka mishi wando ɗan itori, wato irin binjime nan mai hantsa da 'yar shara, aka yi mishi ƙwaryan molo, ba gemu ba gashi kotur, ya hau kan soro ana "Wali zai tashi, kakka tashi, wali zai tashi, karka tashi." Na ce kaji yan iska, to ya tashi, wali zai tashi, shi kuma yana wani haka, yana wani rangaji. Kaji ƙaryar banza, ya tashi mana. Har kasuwar Rimin Gado ta tashi, dan iska, motar mu ta tashi, bai tashi ba. Haka wallahi, haka ake damfarar mutane. Amma wallahi alhamdulillahi, shi yasa Allah ya ji kansu Malam Jafar Mahmud Adam, da a wasu duk ta game wannan nahiyar, wallahi ba wani mushiriki ko motsatse da zai je. Katan banza jama'a, kawai an bi ana ta watsa kuɗi kuma akan soro, kowa na hangen shi, wai ana "Zai tashi, kakka tashi, wali zai tashi, wali zai tashi, kar ka tashi, wali zai tashi, kar ka." Ah, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, ai Ahlus sunna sun samu lada a Najeriya wallahi. Wallahi tallahi kuwa, da kun ji tsoron kisa da duka kun ki bayyana shirka ko, wallahi da kun ci mafi wahala a lahira. Dan dole ne a bayyana, shine kawai. Malam ya ce walau zahara ala yadaihi khawariqul adat, ko da wasu abubuwa da suka saba al'ada sun faru, wallahi ba wali ba ne. Fa inna shaitana yu'inuhu ala zalika, saboda shaitan na taimakon shi akan haka. Allahu akbar. Ibnu Taimiyya yana daga cikin malamai waɗanda suka ƙware game da masaniya game da halitta, ɗabi'u da halayen shaidanu da aljanu. A wannan munasabar ne in karatu ya karatu za mu ɗibo wasu littattafai na Ibnu Taimiyya, musamman littafin da Malam Mashhur ya tattara maganganun ainihin wato Ibnu Taimiyya daga ƙarshe-ƙarshe ɗin nan akan abubuwan da suka shafi aljanu da shaidanu.
Akwai abubuwa da dama. Ibnu Taimiyya ya ce kar kai mamaki a ce an ga wane kaza da ake cewa wali a filin Arafa. Kar kai mamaki, ya ce shaidanun suna ɗaukansu suna kai su tabbas. Saboda me? Saboda su ƙara fitinar mutane da su. Karye mamaki malamin shi da ya rasu shekaru 30 ya tashi bacci kawai sai gan shi kusa da gadon shi, ya ga kamannin shi komi da komai, ya ce mishi shine ya je lahira ya gano kaza, ya gano kaza, don haka a ci gaba da yin kaza, a ci gaba da yin kaza. Shedan ne zai ɗauki wannan kamanni na malamin ya zo ya batar da shi. Ana cikin sallah sai su ga tsohon limamin su ya zo ya karɓi sallar. Duk za mu zo za a tattauna waɗannan abubuwa, su ne abubuwan da Ibnu Taimiyya ya cikashe littafin da su. Allahu akbar. Allah ya gafarta Shekul Islam Ibnu Taimiyya. Malam yake cewa wa anna auliya Allah, sannan ka sani waliyan Allah la ya tamayyazuna bi libasin khas, ba sa bambantuwa da wata sutura ta daban. Na kare je ya sawo muku wani majanyi da tuma ƙasa da wata ɗamara da wani kallabi a kan rawanin shi, wai dan a ce wai wannan wali ne. A'a, ba wata sutura. Na haka kullum ina faɗa ustazai, ba wata riga da za ka rinka sawa wai an ganka an ga ustazu. Ba wata riga da za a ce hadhihi zayyul ulama, wannan kayan malamai ne. Annabi yana shiga irin ta kowa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai suna shiga irin ta kowa radiyallahu ta'ala anhu. Waɗannan su ne abin koyinmu. They are our mentors. Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim. Waɗannan su ne salafus salih. Duk duniya babu kamar su. Ba a taɓa samun mabiya annabawa kamar su Abubakar Siddiq da Umar ba a cikin mabiya annabawa. Allah ya zaɓi annabi ya fi kowa, to salafus salih namu kuma sun fi na kowane annabi. Ba su bambantu da wata riga ba. Shi yasa annabi yana yawo a cikin garin Madina sallallahu alaihi wasallam, ba wasu bodyguards, ba wata jiniya, ba wasu tutoci, ba wasu masu share fage. Wannan yaro ya siyo manja a take shi, aiwa uwar shi asara. Ha? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, wani ya gan shi, sai canzance ya kama, sai aka ce wannan hadha rasulullah. Fa akhadhathu ri'sha, sai mutumin ya hau makyarkyata haka. Annabi ya ce hawwin ala nafsik, kai ka natsu, innama ana ibnu imra'atin kanat fi Makka ta'kulul qadid. Kai mace ce Amina ta haife ni a Makka tana cin kilishi da tsire. Ba daga saman bakwai na fito ba, ba dutse ne tsage na fito ba, mutum ne dan uwanka. To amma yanzu duk wani wanda yake da awar waliyi fa za a gan shi da wasu abubuwa na ƙarya, ya kawo na majanyi ya ɗaura, ya kawo wani tuma ƙasa ya sa, ya kawo wani gyale ya rataya, ya sa alkyabba guda huɗu, malin malin guda biyar, rawani yadi 90. Wannan ba asara kai wa al'umma ba? Wasu suna yawo tsirara jama'a, wasu suna yawo tsirara, kai kaɗai ka sa kayan mutum 50, kuma kana zufa a cikin jikinka, amma saboda runto da ojoro ka daure. In aka ce za a ziyarci mutum, kaga ya je ya samo kankara, ya wuni yana dafa hannun shi wai yayi sanyi, saboda in aka zo a ce hannun shehi da sanyi. Oh, fena anta ya haza dalala, wallahi bata ce. Wallahi dole ne sai an bayyana mutane ba wata. Don haka Ahlus sunna, wallahi malaman Ahlus sunna, ku koyi annabi, ku koyi sahabbai, shine shirya. Duk wani abu sabanin haka bata ce, wallahi bata ce. Annabi yana yawo a cikin kasuwa, ya ci ya sha ana ganin shi, ya hau jaki ya goya wane su yi tafiya, yana wasa da matar shi, yana hira, yana ɗaukan jikokin shi, yana yin yadda kowa yake yi. Kafirai sai suka ce mali hadhar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wannan aya ta hikaito mana ya rayuwar shi take kenan. Haka yake, yana yawo cikin kasuwa, ya shiga ya fita. Ashe haka musulmi ya kamata ya rayu. Annabi yana tafiya, ya ga wata mace jikin kabari tana kuka, ya ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Ta kalle shi ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, Tafi ka bani guri. Masifar da aka ɗora min da kai aka ɗora ka ce aya, tafi ka bani guri. Anas ya ruwaito hadisi, yana cikin Bukhari da Muslim da Sunan Abi Dauda da Musnad al-Imam Ahmad. Annabi ya wuce. Ka gani? Wanne wali za a gaya wa haka ran nan ba a kwana a lahira ba, ko asibitin kashi ko gidan masu ɗori a Lukoro? Wali ya taho ka ce tafi ka bani wuri. In wani muridi ya dube ka yi maka dundu, su ma za ka yi one blow seven die. Za a ce ka gaya wali magana, amma ga annabi ta ce ilaika anni, tafi ka bani guri. Masifar da ta same ni ba kai ta, tafi ka bani guri. Sai ya tafi, ba ma tare da kowa. Da an jima sai ta ga mobile police sun zo gaba ɗaya sun kashe mutanen anguwar, an kwashe saura. Amma annabi ba, annabi haka yake. Ahli sunna haka za ku yi, su ne abin koyin mu. Waɗannan motsatsu su daina firgita ku. Duk abin da yake firgita ahli sunna yanzu kenan. Sai malami ya ce tunda yan kaza suna sa kaza, ni ma bari rinka sa dan a girmama ni, tunda kaza. Dan haka sai kaga kowa ya je ya rikito tangame mai riga, ya sa alkyabba, ya yi kaza, ya yi naɗi, ya yi rawani, ya yi ɗamara, ya katuma ƙasa ya sa. Haba, ba ka jin tausayin jikinka? Hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Amr dan As, annabi ya ce jikinka ma yana da haƙƙi, ka rinka barin jikinka ya huta. Ina da yaƙinin irin waɗannan mutanen ya koma gida yana cirewa, jikin huci zai rinka yi, temperature ta hau, don ba inda iska take ratsawa. Annabi ya shiga gidan shi. Anas ya ce sai aka ce wa matan nan, wannan da kika yi wa magan magana shine manzon Allah. Sai ta ji kamar ta mutu, sai ta sheko a guje ta zo gidan annabi. Babu cika takarda, ba ɗaukan hoto, ba CCTV camera, ba masu kulki a hannu, ba masu harara, ba wani, ba wani, duka ta wuce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta same sai ta ce na yi haƙuri, na yi haƙuri. Madadin annabi ya ce Allah ya tsine miki albarka so uku, sai ya ce innama sabru inda sadamatil ula. Kun ga yadda annabi yake, haka ake so mu zama masu laushin hali. Mawaƙin shi ya ce afuwun ani zallati hatta ka annahu sawa'un alaihi man yu'ti man yu'si, man yuti wa man yu'si. Manzan Allah yana da afuwa ga wanda ya mishi da wanda ya zalunce shi, wanda ya mai bakan magana, wanda ya rena shi, kamar ma daidaita mai mai da'a da mai mai sabo da mai saba mishi yake. Wannan shine manzan Allah. Dubi, dubi abin da ta yi, dubi abin da ta yi, amma dubi da ya zo sai koma ya mata wa'azi. Yanzu ne kika yi haƙuri? To ai haƙurin ba lada. A karan farko ne da zafin musiba za ki haƙuri ki samu lada. Ka je ka karanta duk sharhin Bukhari, su Ibn Hajar, su Badruddin al-Aini, za ka ji sun ce wannan dalili ne akan ba a lazimta wa mutum abin da ya aikata inda jahilci ne. Kalmar da ta mece ce? Kalmar kafirci ce, amma ba a ce ta kafirta ba. Da kai ne yanzu shi ne ka dankara mata a wuce. Mace ce annabi ya aura, hadisi yana cikin Bulugul Maram, yana cikin Bukhari ya rawaito shi. Ya aure ta ranar tarewa, sai annabi sallallahu alaihi sallama ya mata raha, to matso mana ke wurin angonki. Sai ta ce wai ma ina yar sarki gimbiya an kawo kaina. Sai ta faɗi bakan magana ga annabi sallallahu alaihi. Annabi sai ga wannan shedan ne ya hauta, sai je shafa ta kawai, sai ta ce a'udhu billahi minka, Allah ya tsare ni daga gare ka. Sai manzon Allah ya ce laqad uzti bi Mu'adh, bi Mu'adh, kin nemi mai tsari ya tsare ki. Allah kika ce? Tafi gidanku, na sake ki. Imranu dan Husaini, a samu zani da mayafi da atamfa da riga a bata, ka sallame ta. Haka manzon Allah yake. Ha? Ma qala la laula shahadatu kanat la'uhu na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ka duba saba mishi akai, amma kyauta ya kawo ya bayar, alheri yayi. Don haka jama'a, ina so ku dubi wannan gabar, tana da matuƙar muhimmanci. Kar ku sake a san ku da wasu riguna wai su ne na musamman, na ce ku ne ahli sunna. A'a, amma lallai ne ahli sunna dole ya bar gemu. Wannan siffa ce ta dukkan musulmi. To kaga kun tsaye da ita za ku zama irin ku ɗaya. Dole ne dukkan ahli sunna musulmi suturar shi kada ta ja ƙasa. Sannan ahli sunna akwai nau'in suturun da baya sawa.
Baya sa suturun mata, baya sa suturun kafirai, baya sa suturu na alfahari da ji da kai. To amma a ce ga wani irin riga mai ulu, ga wata riga ta waliyai, sai a yi mata wuya kamar ƙoƙo, a yi mata aljihu a baya, a yi mata ɗaya a gaba, a yi mata hannu inci 80, sai a ce rigar waliyai ce. To kar ka sa irin wannan. Babu wata siffa da waliyan Allah suke bambantuwa da ita ta sutura. Wala yaqtasiruna ala jama'atin muayyana. Sannan waliyai ba su takaitu akan wasu jama'a ba. Ba a cewa ba a samun waliyai a cikin zage-zage sai a Sakkwatawa. Ba a cewa ba a samun waliyai a cikin ƙungiya sai a wajen ƙungiya. A'a, duk wanda ya cika wancan sharaɗin, yana da tsoron Allah, yana da imani, zai iya zama waliyin Allah in Allah ya nufa. Bal yujaduna fi jami'i asnafil umma. Ana samun waliyai a dukkanin nau'uka na al'umma gaba ɗaya. A cikin mata akwai, a cikin maza akwai, a cikin ƙananan yara akwai, a cikin matasa, a cikin tsofaffi akwai, a cikin malamai akwai, a cikin ɗalibai akwai. Akwai waɗanda suke 'yan kasuwa ne, akwai waliyai cikinsu, ma'aikatan gwamnati, 'yan boko, duk wanda ya cika wannan sharaɗi na imani da tsoron Allah. Kar ka sake wani dan ya ganka kai likita ne, ya ta hura maka hanci cewa ya fi ka tsoron Allah, a halin ma mai yawa kai kake ci da shi. Kaga Annabi ya ce kai ka fi shi alheri ma. Shi yana nan zaune yana ta karatun Qur'ani, yana zikiri, kai kuma kana tafiya kana sana'a kana ci da shi. To ka fi shi daraja a wurin Allah. To kai zo ta hura maka hanci. Saboda haka sai ka ga dan barazana wai sai ya miƙo maka hannu, wai kai kuma sai ka lankwashe kai ƙasa, sai ce jazakallahu khairan, wai ya ji daɗi wa baka yi hannu da shi ba. Kun yi bid'a da kai da shi, sai kun tuba. Hadisi sahihi cikin Sunan Tirmizi, Annabi ya ce mumini da mumini in suka yi hannu sai zunubansu su kakkaɓe kamar busasshiyar bishiya. Ya ce in suka sake shiga bayan bishiya suka sake haɗuwa sai su sake yi, sai zunubansu sai su kakkaɓe. Amma sai a ce in kana hannu da manyan shehinnai za ka tsumbure. Ƙarya ne hajiya, ba wannan hadisin, ki tuba. Wayan shehi ya miƙo maka hannu kai kai ƙasa, in kai hannu da shi za ka tsumbure. A to ya zama hoda anthrax kenan. Hoda anthrax ce in ka taba ta za ka tsumbure. Amma Annabi ana hannu da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Mu ma'aunin mu shine Annabi da sahabbai. Ya kamata kowa ya dawo cikin taitayin shi. Ma'aunin mu su ne Annabi da sahabbai. Duk wani abu da mutum zai ja maka aya, sai ka ce to a wannan babin ya Annabi yake, ya sahabban shi suke? Duk mun bayyana jiya. Malam ya ce sun matakallama an sufiyati wa asliha. Sannan sai Ibnu Taimiyya ya magana dangane da sufaye da kuma asalin sufaye. Ina son kusan akwai bambanci tsakanin sufaye da 'yan ɗariƙa. Ina son kusan akwai bambanci tsakanin asufiya wal mutasawwifa. Sufaye su ne na asali, to za mu ji cikakken tarihinsu. To su wane ne mutasawwifa? Wato waɗanda ke ƙoƙarin kwaikwayon waɗancan. To su wane ne ahlut turuq? Duk za mu tattauna. Ibnu Taymiyya ya magana a kansu insha Allah. Wa ankara alal ladhina yaluzuna bisamti da'im wa ya'tadhiruna an akli at-tayyibat. Ibnu Taymiyya yayi inkari, yayi fada ga wasu waɗanda kullum wai za gansu sun zauna sun yi shiru, wai su ba sa magana, wai su ba sa shiga cikin mutane, ba sa cin abu mai daɗi saboda wai su waliyai ne. Kun fahimta jama'a? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san Bahaushe ya rena Bafulatani. Ku yi haƙuri, dole kawo wannan kisa. Malam Tukur Almannar, a garinsu ta faru. Ka san Bafulatani ne kat na daji. Wani ya je na cutarsu daga Kano, wani Bahaushe, wai shi waliyi ne, sai je same su a riga Fulani, sai tafi da garin kwaki da siga da butar ruwa, sai je aje a wani daji nesa da ƙauyen da rigagen Fulanin suke. Ko kun fahimta jama'a? Sannan sai ƙara so riga Fulanin, sai zauna daga shekara sai shekara. A ga wali ya zo, Fulani ai ta Fulatin ce, ai ta soya mishi kaji da kwai. Na kawo, ba zai ci ba, ce baya cin abinci ai.
Can sai zagaya, sai ce ya tafi zagaya, ya tafi tsuguno. To kaga ya kamata daga nan a fara raising alarm. To ai yana kashi, to kashi ma naƙasa ce, bai kamata wali ya kashi ba. Sai tafi, ya tafi kashi, sai daɗe. Ashe sai je da roba shi ya jika kwaki ya sha, ya ci ya ƙoshi, sai je samu sai ya ɓoye abin nan. To kaga Bafulatani ana ganin shi bai da wayo ko? To Bafulatani kuma wayan tsiya ne da shi, amma sai ya saka rairai kamar bai da wayo. To sai Bahaushe ga abin renawa. Ranar 'ya'yan Fulani sai suka je sai suka samo, can sun tafi kiwo, sai suka ga buta da garin rogo da kaza, sai suka ɗauko. Suna zuwa, "Baffa, gashi mun gani." Yawwa, uban sai kwakwalwar shi ta hararo mishi, to ok, to sai karɓa, sai ya ɓoye, sai shuru. Aka kawo abinci, wali ya ƙi ci. Can sai an jima sai ya tafi cin nashi. Ya je ya nema ya rasa, sai dawo sai ce wata gaggawa ta taso, zai tafi gida. Sai sarkin Fulani ya ce, "Asirinka ya tonu yau." Sai fito da buta shi ya ce, "Wato garin kwaki kake ci?" Sai suka kore shi. Ko kun fahimta jama'a? To irin waɗannan duk suna nan jama'a, duk suna nan. Za mu zo mu kawo muku nan ma mai gudun daji. Wallahi ba ƙarya ba ne, gaskiya ce ta faru. Wani mai gudun daji, taro za a yi, shi ma ya ce aje za a same shi. Ya sheƙa a guje cikin daji, wani maharbi ya taro shi, ya ɗaure shi, ya gari da shi. Aje aka ce, "A ai kai wannan shehi ne." Ya ce a ganin shi yana gudu, shine yake bincika shi ina zai je, ina ta zufa. To kai kaji ƙarfi da yaji, sai ka yi wani abu wanda za a ce kai kaza ne. Ka tafi ka shiga engineering mana, ka je ka ƙirƙiro wani abu. Ko kuwa in dai ƙirƙirowa kake so ka zama champion, tafi ka je kai engineering mana, ka je kai maths da physics. An fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a kun ji Ibnu Taimiyya ya inkari ga irin waɗannan mutane waɗanda sai ka gansu kullum sun yi shiru, sai a ce ai wali ne baya magana. Kun san akwai irinsu da yawa, baya magana, ko kuma shi baya shiga mutane, kullum sai a gan shi ya yi shiru ya keɓe. An fahimta? Ce su ba sa cin abu mai daɗi. Fura in aka sa siga sai ce ba zai sha ba. Ina, ina, ai ba mu so jin daɗi ba, ina, ai jin daɗi sai ku, jin daɗi sai ku, ƙarya ne. Yana da mata ko bai da mata? Ya mata ciki da 'ya'ya ko kuwa? To me kai shi cin daɗin can? Mara kunya. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi kuwa abubuwa ne wanda ko ba kai karatu ba ya kamata ka rinka hangowa, ka rinka hararo abubuwa haka. Ƙarya ne mutum ya ce baya ci. Duk mutumin da ya ce shi bakin shi baya gane zaƙi ko ɗaci ko bai da lafiya, ku je wurin likitan fata a binciki harshen shi, yaya bakin shi yake. Wasaqa lahum min al ahadith ma fihi al kifaya. Dama kun ji Ibnu Taymiyya ya ta kwararo ayoyi a baya ko? To a nan kuma sai ta kwararo hadisai gamsassu akan haka. Wa zakara annahu laysa min shartil wali an yakuna ma'suman. To sa'an nan sai kuma ya biyo kan 'yan Shi'a, dan duk inda ake maganar 'yan bid'a game da wilaya da karama ko, bai cancanta a manta da 'yan Shi'a ba, saboda 'yan Shi'a sun fi waɗannan 'yan takifan zurfafawa game da wannan babin. Su kam suna cewa ma ba yadda za a yi wali sai dai zama ma'asumi ne, kamar annabi, kamar mala'ika, wanda baya kuskure, baya zunubi. Bal ya juzu an yukhta'a. Ibnu Taymiyya ya ce zai iya yi wa wali ya zama yana kuskure. ولهذا لا تحتسب طاعته في كل ما يأمر. Don haka ba duk abin da ya umarni ne za a bi ba. Kada wali ya kunna wuta ya ce shiga, ka shiga, wallahi ka kaɗe. Kada ya ce kawo jalinka gaba ɗaya ka ajiye a nan. Suna yin haka fa. A ce je ka ka kawo duk abin da ya mallaka Allah ya mallaka maka, in ka bar kwabo Allah ya lalata ka. Kaji kamar shi ya baka jali, in ka bar kwabo Allah ya lalata ka. Sai ga ya je ya tattaro, yana ta zufa, yana bin masu bashi da yake bi ya tattaro, saboda an ce mai duk abin da Allah ya mallaka mishi ya kawo. Sai kuma a ce karkace lima, Dan me? Me za a yi da su? In ka faɗa haka, to ba za ka shiga aljanna ba. Ajiye kai gaba. Mun ga irinsa a Kano. Mahauci, ka duba dai duk irin yadda mahauci bai da haƙuri, amma a Kano sai wani ɗan iska ya zo kawai wai sai ya tsaya gaban tukubashi, ya zari tsire ya ci, sai watsar da tsinken ya harare shi, sai gaba, kuma sai dake, sai dake, saboda mai wali ne ya ci, ba zai ce lima ba. Ai Allah ya saka Izala da alheri. Ba mahaucin da za a haka wallahi yanzu ya wasa wukashe maka ita. Wallahi ko ba mahaucin da zai juri haka yanzu. Ba wanda zai juri haka ko a kanan yanzu. Ku je ku gani, kansu ya waye. Can ma ba a damfarar su. Yanzu wasu irin systematic damfarori ne aka bullo da su, amma ba dai irin waɗannan ba, sai dai ai wata logar. Amma kai ya waye. Kawai ka zo ka tattara shadda bandir 10 a shago na ka yi gaba, kuma in ce radiyallahu anka shehi, a san ba za ta yiwu ba. Malam yake cewa don haka tun da dai har wali na kuskure ko, Ibnu Taimiyya ya nuna cewa to ba za a ce duk abin da ya umarni a bi ba. Bal yu'rada amruhu ala alkitabi was sunna. Duk abin da ya faɗa sai a gwada da Qur'ani da sunna. Fama wafaqahuma qubil. Abin da ya daidai da Qur'ani da sunna a karɓa. Wa ma khalafahuma rudd. Duk abin da ya saba Qur'ani da sunna shikenan sai ai watsi da shi. Wala yajuzu lil wali an ya'mala ma yulqa fi qalbihi illa ba'da ardihi ala kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Ibnu Taymiyya ya sake nuna cewa shi kanshi waliyi bai halatta duk abin da ya ji a zuciyar shi kawai sai ya aikata ba, sai ya gwada wannan abin ya yi daidai da littafin Allah, ya yi daidai da sunnan manzon Allah, dan kada shaidanu su wasa da hankalin shi. Kawai ya ji wani abu ya ɗarsa su a zuciyar shi, ko ya ji wani yana magana da shi ta sama da shi, kawai shi kenan sai ya ce ai Allah ne ke magana da shi, ai annabi ne, ai mala'ika Jibril ne. A'a, dole sai ya gwada. To in ya zama shi kanshi tunanin da ya zo mai sai ya gwada shi Qur'ani da sunna, dan me kai zai dora ka akan wani umarni ka bi shi kawai cikin makanta? Amma sai a ce kun baina yadaihi kalmayyiti ala yadai ghasilihi. Wai in kana gaban wali to kamar ka zama kamar gawa a hannun mai wanke ta. Kaga gawa dai sai da aka juya ta, to kawai sai da ya sarrafa ka. Ƙarya ne. An fahimci wannan da kyau? Malam ya ce wa anna hadha min ahammil furuqi bainal anbiya'i wa ghairihim. To wannan kuma yana daga cikin mafi muhimmancin bambancin annabawa da waɗanda ba annabawa ba. Annabi duk abin da ya zo mai a zuci to ya aiki da shi, duk abin da ya faɗi to kai kai aiki da shi. Amma bayan annabi ko duk wanda ya faɗa ka gwada, ko ya fi alwutsu-wutsu karatu, duk abin da ya faɗi ka gwada, ya yi daidai da Ƙur'ani da sunna ka karɓa, ya saba shi kenan ka mayar mishi. Jama'a, waɗannan na daga cikin gaɓoɓi da malam ainihin Shu'aibul Arnaut ya tsaya ya tattauna mana dangane da waɗannan abubuwan da Ibnu Taimiyya ya rattaba su a cikin littafin. Karatu ya yi karatu, zan iya cewa yanzu na ci ɗaya da rabinsu, don haka zan saurara a nan. Kamar yadda ne alkawari, sai an zo gobe za mu ci gaba kuma mu ƙarasa bayanan da shi malam Shu'aibul Arnaut ya yi dangane da abubuwan da suka shafi menene littafin nan yake ɗauke da shi. Yanzu dai kun fara jin waɗannan abubuwa ko? Ba a fa shiga karatun littafin ba har yanzu, an yo mana tsokaci ne, an yi mana hasashen, an ɗan tattaɓo mana ru'usul aqlam na menene ke cikin littafin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa yake son ya magana ne na?
Malam abin Ibn Jauzi a cikin littafin shi Ar-Ruhu wal Arwah kawo abin nan wilaya ta annabi.
Ibn al-Jawzi ba shi da littafi Ar-Ruh.
Ar-Ruhu wal Arwah.
Aho, Ar-Ruh wal Arwah. Za mu yi magana wannan insha Allah ta'ala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu musta'an. Bambanci tsakanin ar-rasulu da annabi. Wasu suka ce annabiyu shine wanda Allah ya aiko amma bai umarce shi da ya isar da saƙo ba. Ar-rasulu shine wanda Allah ya aiko ya umarce shi da ya ainihin isar da saƙo.
Wannan fassara ita ce ta yaɗu a ƙasar nan tamu, amma mummunar fassara ce, don Ash'ariyawa, ulama'ul kalam, su ne suka kawo ta. Sharri ce, ba daidai ba ce ko misƙala zarratin. Tare da cewa in ka karanta littafan Asha'ira duk su za ka gani. Mafi kuskusa nan shine littafin Hayatul Islam. Wannan ba daidai ba ce. Abin da yake daidai shine manzo shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi, ya ba shi sabon littafi nashi mai cin gashin kanshi, banda littattafan annabawan da suka gabata, shine manzo. Annabi shine wanda Allah ya aiko shi, ya umarce shi ya ɗauki tsohon littafin wani annabi ya yi wa'azi, ya yi aiki da shi. Wannan ita ce fassara da take daidai, kuma babu wani abu da ya dace a yi saɓani daga kanta, saboda in ka karanta ayar Suratul Ma'ida wadda take magana akan Bani Isra'il, abin da ainihin ta yi ishara a kai kenan. Don haka a ƙarƙashinta Al'allamatul Alusi da ya zo cikin tafsirin Ruhul Ma'ani ya tsaya ya tattauna wannan fassara, kuma ya tabbatar da ainihin wannan maganar: Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu lillazina hadu. Allah ya ce mun aiko, mun ainihin saukar da Attaura, a cikinta akwai haske. Annabawa waɗanda suka sallama wa Allah fuskokinsu suna aiki da ita, suna wa'azi, malamai suna aiki da ita, suna wa'azi da ita. Saboda haka gaskiyar lamari waccan fassara mummunar fassara ce. Abin da yake daidai, annabi shine wanda aka ba shi littafi sabo, kamar wa? Kamar Musa, kamar Isa, kamar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine manzo. Annabi kuma shine wanda aka umarce shi da ya ɗauki littafin wani wanda ainihin ya gabata, kamar wa? Kamar Zakariya, kamar Yahaya. Waɗannan duk annabawa ne cikin Bani Isra'ila waɗanda aka umarce su su ɗauki littattafan magabata su yi wa'azi da su. Wannan shine abin da yake daidai insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na? Eh. Sum'a shine mutum ya rinka yin abu dan aji yana yi, riya kuma ya rinka yi dan a gani a faɗi yana yi. Kusan ɗan bambancin yana bambantuwa ne wajen ji da gani kawai. Allah ya taimaka. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Annabi zai iya zama manzo kamar yadda ai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo Annabi Isa cikin Bani Isra'ila, aka umarce shi ya ainihin riƙe littafin da ya samu kafin shi, daga baya kuma aka ba shi nashi. An fahimta haka? Saboda haka annabi yana iya zama manzo daga baya, shine darajar shi ta ɗaukaku kenan, yana iya tabbata. To in aka ce dukkan annabi, a'a, dukkan manzo suke cewa, dukkan manzo annabi ne, a ƙarƙashin waccan fassara ce suke faɗi, amma a ƙarƙashin wannan magana ba za ta gaskatu ba. Saboda me? Akwai manzan da bai bi ta kan wani littafi na wani annabi ba, kama Annabi Muhammad, nashi kai tsaye aka bashi. Ko kun fahimta? To kaga in a bisa waccan magana ce, kaga akwai matsala. To amma in muka dawo muka dubi mecece ma'anar annabta kuma, ita ce Allah ya yi magana da shi. Saboda haka kenan a ƙarƙashin wannan, wanda duk ya zama manzo ne, to kenan Allah ya magana da shi, to annabi ne, nubbi'a, Allah ya ba shi labari. Wallahu alam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Kamar yadda su halittu suke bayyana cewa manzo shi ne wanda yake da mutane wanda zai karantar da su addini da Allah ya turo shi.
Na'am. Na'am.
Shi kuma annabi shi kaɗai ko aka ba shi nashi?
Shine abin da na faɗi, haka suke faɗi ai. Su ne da ake koya muku a haya Islam ai, littafan Asha'ira duk su ne ake koyarwa. Shine dole Ahlus Sunna sai sun yi revolution wallahi, dole ne wallahi, tunda komi namu da bambanci da nasu wallahi, aqidan mu daban, manhajin mu daban, littafan mu daban.
Amma matsalar ita ce an waye gari sun yi hijacking abubuwa, to dole ne a tashi a yi gyara. In kuka kafa makaranta, ku ce ku ga tafarkinku, iyakar ta kenan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, na'am.
Magana wajen kayayyakin da na sa.
Na'am.
Kamar mu da muke maka jikuna.
Na'am.
Idan kana da kuɗin da zaka sayi kamar manyan boyel ko wagon barko, zan iya siya ta sa.
Ba abin da ya hana ka dan kai Ahlus sunna ne ka ɗinka shadda mai tsada ko voile mai tsada ko leshi mai tsada ko ka ɗinka mata ka, ba abin da ya hana. Amma abin da aka hana ita ce rigar kecere ne. Ita ce Annabi ya kira ta da thawbu shuhura, ma'ana rigar da za a ce duk garin nan ba mai irin ta, to kai ma karkasa. Annabi ya ce in ka sa ta za a sa maka ta wuta ranar kiyama. Amma a'a, kana da halin ka sanya riga mai tsada mai daraja, sai ka sanya. Na farko bata ɗauki waccan siffar ba, amma kuma duk wanda ya gani ya ga ka sa riga mai tsada, babu laifin kai haka. Na fata an gane, babu laifi. Su waccan magana ba ta nufin wai ba za ka sa riga mai tsada ba, za ka yi gayu ba, ba a'a. Ai su ma waɗancan da ke da'awar walittakar, ai da haka shaidan ɗin ya bullo musu. Mutum baya taje gemun shi, sai ga har kukullewa gemun shi yake, ka ga rigar shi ta yi sufurin, wando kafar dama ta ɗage, kafa hagu ta sauka. Na fata an gane. Haka dole ne sai ka ga abubuwa sun rikice. A nan za mu saurara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.